Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci dai muna ɗauke da abubuwa da dama da za mu tattauna a kai. Amma kafin mu fara tattaunawan, dole mu ɗan yi jawabi duba da cewar a yau kamar za ka ga babu hotona a cikin wannan faifan bidiyo, babu ni kamar yadda ka saba gani na, sakamakon ɗan tangarɗa da na fuskanta na abubuwa daga sassa daban-daban. Kuma duba da cewar wajen da nake wannan faifan bidiyo an karɓi aransa, hakan ya sanya da yau ba za ka samu nasarar gani na ba kwata-kwata a cikin wannan tattaunawa. To ya azumin watan Ramadana, ya wata mai alfarma da muke ciki, da fatan dai kuma yana tafiya lafiya. Allah ya sa mu ci riban wannan wata, kuma Allah ya sa mu cimma burukan da muka sanya a zukatanmu a lokacin da muka fara tunanin tunkaran wannan wata da kuma yanzu da muke cikinsa. Allah ya ba mu ikon wato cimma burukan da muka sanya da kuma ikon yin ibada don ganin cewar mun samu lada. Musamman a daidai wannan lokaci dai da labarin wasanni ya karanci, tunda na san ba ko ina ba ne ake samun labarin wasanni kamar yadda ake samu a baya. Duba da cewar wannan wata ne mai tsarki, mafi akasarin gidajen rediyo sun fi mayar da hankali akan tafsiri don ganin cewar sun faɗakar da mutane. To mu fa a nan ba za mu gajiya ba. Za mu yi iya ƙoƙarinmu na ganin cewar mun fidda lokaci don ganin mun ci gaba da baka abin da kake samu a wannan shafi a koda yaushe. Kamar yadda ka sani dai, ba tare da ɓata lokaci ba a yau ɗin ma muna ɗauke da wato bayanai daga sassa daban-daban, musamman a ƙasar Ingila yadda ake ci gaba da fafutukar cefanar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, makomar Bukayo Saka na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal tare da makomar Marcus Rashford a ƙungiyar ta Manchester United. Kazalika a birnin Madrid akwai labari ba dan Carlo Ancelotti ba wataƙila Real Madrid na iya amfani da dabaru don ganin cewar ta karɓi wasu kuɗaɗe daga hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil don ta sallama mata mai horarwa Carlo Ancelotti. Za mu dubi wannan bayani da ke fitowa dangane da ƙungiyar ta wato Real Madrid da kuma mai horas da ita Carlo Ancelotti a daidai wannan lokaci. Kazalika ma dai za mu dubi Julian Nagelsmann da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea tare da Tottenham Hotspur, wanda bayanai a halin yanzu sun ci gaba da kai kawo dangane da makoman wannan mai horaswa. To ba tare da ɓata lokaci ba dai, kamar da na faɗa, mu shiga cikin tattaunawar gadan-gadan, yayin da za mu faro daga kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Kamar yadda ka sani dai, a daidai wannan lokaci ana ci gaba da fafutuka don ganin an samu mutum ɗaya da zai cefani ƙungiyar ta Manchester United a hukumance. Duba da cewar Manchester United ɗin tuni iyalin Glazer suka bayyana aniyarsu na cefanar da ƙungiyar. Amma fa bayanin da yake kai ka a daidai wannan lokaci da zai baka mamaki shine iyalin Glazer ba kamar suna wani yunkuri ne na ganin cewar sun dan sullube sun gudu daga yunkurin da suka yi na farko na cewar suna son cefanar da Manchester United din. Dan alamun sun nuna cewar watakila mamallaka ƙungiyar a daidai wannan lokaci ba za su cefanar ba, kuma watakila ma sa iya cefanarwa, idan za su cefanar ma kenan wani kaso daga cikin ƙungiyar za su cefanarwa shi Sir Jim Ratcliffe, wanda ya taya mallakan ƙungiyar ta Manchester United kashi 69. Sheikh Jassim da yana ci gaba da riƙe wuta, yana ci gaba da tura mutanensa, yana ci gaba da tura saƙonni daga sassa daban-daban wa rukunin Ineos, wanda su ne aka ce suke kula da cefanar da ƙungiyar ta Manchester United kamar yadda suka yi lokacin da aka zo cefanar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. To a daidai wannan lokaci dai bayanai sun nuna cewa kamar shi wato Sir Jim Ratcliffe, iyalan Glazers suna da aniyar cefanar masa da ƙungiyar. Amma kuma Sheikh Jassim kuɗin da yake tayin su sune suke ƙara sa iyalin Glazers suna sake tunani, wanda hakan ya sanya ake ganin ƙungiyar ta Manchester United da alama fa ba za a iya cefanar da ita nan kusa ba. Amma fa wannan babban ƙalubale ne ga magoya bayan ƙungiyar da mai horas da ƙungiyar Erik ten Hag a daidai wannan lokaci. Dan kasuwar musanyar 'yan wasa yana ƙara tunkarowa, Manchester United tana buƙatar ta san waye mamallakinta kafin wannan lokaci, kuma ta san shirin da za ta yi. Mai horaswa Erik ten Hag ya tattauna da wannan sabon mamallaki, ya san kuɗin da zai ware dan ganin cewar ya ce fano masa 'yan wasa da zai inganta masa ƙungiyarsa. Iyalin Glazer ba su da kuɗi a hannunsu. Wannan bayani ne wanda ba ɓoye yake ba, a fili yake ƙarara a fili. Wannan bayani ne wanda daga sassa daban-daban duk mun sani cewar iyalin Glazer ba su da kuɗi, kuma in har za su kashe kuɗin ma ba za su kashe kuɗin kamar yadda sabon mamallaki zai shigo ya zuba hannun jari a cikin ƙungiyar ta Manchester United ba. Kalubale dai ya rage ga Erik ten Hag ga kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din a daidai wannan lokaci, wanda take buƙatar sabon mamallaki kafin kakan ƙarshen kakar wasa ta bana da muke ciki, dan ganin cewa ta samu kuɗaɗe a hannunta wanda za ta inganta tawaga, musamman a halin yanzu da Erik ten Hag ke yunkuri na ganin cewa ya sabunta ƙungiyar ta Manchester United. Za dai mu jira mu gani. Dangane da ƙungiyar ta Manchester United, har yanzu akwai jerin 'yan wasa irin su David De Gea, Diogo Dalot da Fred Rodriguez, wanda duk kontraginsu zai kare a ƙarshen kakar wasa ta bana.
Amma babban ɗan wasa wanda ya fi ɗaukar labari dangane da karewar kontragin sa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, Marcus Rashford. A daidai wannan lokaci Marcus Rashford shi ma kontraginsa zai karkare ne a ƙarshen kakar wasa ta bana tare da jerin 'yan wasa da na lissafo. Marcus Rashford dai a cikin kontraginsa tare da Diogo Dalot, Manchester United tana da damar amfani da shekara guda da yake ciki, shi yasa bata ƙara matsa ƙaimi don ganin cewar ta sanya matsin lamba akan Marcus Rashford ya tsawaita kontraginsa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din ba. Amma bayanin da ke fitowa daidai wannan lokaci shine PSG ta yi tayin kuɗi maƙudai na albashi fan 400,000 a ƙarshen kowane mako wa ɗan wasa Marcus Rashford don ganin ya sauya Manchester United da ƙungiyar ta PSG a daidai wannan lokaci. Kalubale ga Manchester United babba makwa dan ɗan wasa Marcus Rashford irin rawar da yake taka a wannan kakar, dama za ka yi tsammanin cewar kungiyoyi manya-manya irin su PSG, irin su Real Madrid, watakila ma Barcelona in har tana da kuɗi ka iya goga kafaɗa dan ganin cewar sun ɗauki wannan ɗan wasa, saboda nagartarsa ta nuna cewar ɗan wasan kamar ya shiga matakin da ake buƙata kowane ɗan wasa ya shiga a lokacin da yake matakin da Marcus Rashford ɗin yake a daidai wannan lokaci. To ga dai PSG ta shigo ta yi tayin fan 400,000 kuɗaɗe akan teburi, Manchester United dole ta mayar da martani. Amma duk da haka ba, ina ganin Manchester United in tana da babban daman ajiye Marcus Rashford. Dan Marcus Rashford ɗan wasa ne haifaffen ɗan birnin Manchester, kuma babban burin irin waɗannan 'yan wasa shine su taka leda a ƙungiyarsa na cikin gida, ƙungiyar anguwansu kamar yadda ake faɗa a can nahiyar Turai ɗin kenan. Marcus Rashford a daidai wannan lokaci ya cika burinsa da yake da shi a rayuwa, kuma yana so ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasa waɗanda za a rubuta sunansu a cikin littattafan tarihi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United don ya kasance misali wa 'yan wasa da ke tasowa. Mun ga Mason Greenwood hanyar da ya bi ba wani hanya ne mai kyau wanda za a ji daɗin sa ba, kuma a baya bayan nan shekarun da suka gabata Marcus Rashford ne kaɗai ɗan wasan da wato ƙaramar ƙungiyar Manchester United Academy ɗin kenan za ta ɗaga ta nuna ta ce wannan ɗan wasa ne wanda daga cikin mu ya fito, daga cikin mu aka haife shi, kuma ɗan wasa ne wanda yake nuna iyakar iyawarsa a cikin ƙungiyar farko. Marcus Rashford da Manchester United yanzu dai aiki ya rage gare su. Za mu jira mu ji tayin Manchester United ɗin kuɗaɗen da ke ciki shin ya kai na PSG ko a'a. Sanda Marcus Rashford yake wa Manchester United shine abin da zai sa amince da tayin da za ta masa, koda kuwa bai kai irin kuɗin da PSG take masa ta yi ba a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu gani. Manchester United, Marcus Rashford da kuma Sheikh Jassim da ma Sir Jim Ratcliffe da kuma iyalan Glazer, yadda abubuwan za su karkare a daidai wannan gabar, yayin da har yanzu dai ba bayanin da ya nuna cewar Marcus Rashford ɗin ƙungiyar ta Manchester United ta masa wani tayi dan ganin cewar an samu alƙalmar ƙididdiga da suke bayyana irin kuɗin da ƙungiyar take shirin biyan sa a daidai wannan lokaci. Mu tsallake Manchester United, amma tunda muna maganar contracting 'yan wasa ne, mu dubi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal tare da ɗan wasan ta Bukayo Saka. Tom. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da fitaccen ɗan wasan ta Bukayo Saka, shi ma wanda contracting sa zai karkare a ƙarshen kakan wasa mai kamawa. Ɗan wasa Bukayo Saka dai an bayyana cewar Arsenal ta masa tayin kuɗin da ya kai mafar 300,000 a cikin kuɗaɗen albashi, yayin da in an haɗa tare da kuɗaɗen garaɓasa da ɗan wasa wato Bukayo Saka zai samu Arsenal ɗin, kuɗin zai kai kusan fan 350,000 dan ganin cewar ya inganta contracting sa. Arsenal dai da alama halin yanzu tana ƙoƙarin yanke matakin da ta sanya na cewar ba za ta wuce mataki kaza dangane da biyan kuɗaɗen albashin 'yan wasa ba, tun da gashi ta yanke wannan mataki a halin yanzu tana shirin yin tayin fan 300,000 wa ɗan wasa Bukayo Saka. Kuma ko shakka babu Saka ya cancanci wannan tayi idan ka dubi irin rawar da yake takawa. Dan wasa Bukayo Saka yana ba da guduma 100% wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Wannan shine kakarsa ta uku, kuma kaka ta uku wanda dan wasa mako wato dan wasa Bukayo Saka afwan yake nuna ci gaban da ya samu ƙarƙashin jagorancin Mikel Arteta. Wannan dan wasa ne wanda yana nuna cewa yana da nagarta. An ka gani da yake taka leda zaka dinga tunanin fitattun 'yan wasa da suka murza leda irin wannan ɓangare irin su Arjen Robben wanda suka taka rawar gani, kuma yana iya zira ƙwallo ma da shi dan wasa Arjen Robben yake zirawa, wanda idan ya dan karɓa ya fito kawai sai ya buga sai kaga ƙwallo a raga. To dan wasa Bukayo Saka a daidai wannan lokaci dai za a iya cewar dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal sai sun gyara shirin su kafin su wato inganta kontragin dan wasa Bukayo Saka. Idan har ba sa shirin biyan wannan kuɗi ma, akwai jerin ƙungiyoyi da dama a nahiyar Turai. Tun daga shi halin yanzu bayanai da ke fitowa daga sassa daban-daban na sirri sun nuna cewar Manchester City ta zaga ta bayan fage, ta yi tayin kusan fan 400,000 ne wa dan wasan, kuma ta zuba masa ido tana kallon sa. Jami'in sa kuma bayyana cewar ya ce masa babu hanzari, mu tafi a hankali. Muna da tayi akan teburi a can, muna da tayi akan teburi a nan, mu yi tunani na ganin cewar mun inganta kuma mun san irin abubuwa da za mu karɓa kuɗaɗe na shiga, tun da ƙwallo yanzu ta koma kasuwa.
Amfanin jami'i kenan dama. Da a ce Mino Raiola yana nan kuma shine jami'in wannan dan wasa fa, ina ga maka da Real Madrid kawai zai tafi. Ya je kawai ya buga ƙofa ce na zo muku da wato na kawo muku sauƙi dangane da matsalar da kuke fuskanta, tunda Real Madrid ba ta da dan wasan da ke buga gurbin da Bukayo Saka ke takawa. Tuni za a kawo fan miliyan 150 a bashi kuɗaɗe fan 500,000 ƙarshen kowane mako Real Madrid ta ɗauke shi. Amma Mino Raiola baya nan. Irin kalubalen da Arsenal take fuskanta fa kenan dan dan wasa Bukayo Saka, kai wannan dan wasa fa yana da matuƙar haɗari gaskiya. Ya san kwanan zancen, ya san lokacin da ya kamata ya dinga yanke hukunce-hukunce a lokacin da ake taka leda, ya san lokacin da ya kamata ya ɗauki ƙwallo ya gaba ya baya ya yanki ɗaya biyu ko kuma ya buga ya nemi zare, duk ya san waɗannan abubuwa. Kuma shekararsa 21 ne ba, 21 kawai yake, yana da sauran shekara 10 aƙalla yana murza leda kuma yana ba da gudunmawarsa a duniyar ƙwallo. Matsalar da Arsenal za ta fuskanta babba dangane da wannan ɗan wasa shine idan har ya juya ya kalli duniyar ƙwallon gaba, ya ga 'yan wasa masu irin shekarunsa suna lashe kyaututtuka irin su Ballon d'Or da sauransu, shi kuma yana Arsenal, to fa dole zai ce gaskiya a sallama masa shi ya tafi. Kuma ka san irin waɗannan abubuwa daga wata ƙungiya ta zo ta ɗan kwankwasa masa ƙofa ta ce masa kaga nan da shekara kaza in muka yi kaza za ka lashe kyautar Ballon d'Or, to kaga ko dole tafi. Arsenal din tana buƙatar ajiye Saka, dole sai ta lashe kofuna, dole sai ta bashi kuɗi, kuma dole ne sai ɗan wasan ya lashe kyaututtuka na wato na mutum shi karan kansa shi kaɗai. Idan har Arsenal tana da sha'awar ajiye wannan ɗan wasa Bukayo Saka mai matuƙar muhimmanci a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance dangane da makomar Bukayo Saka, wanda shi ma wato ya fito da karamar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ne, Hale End Academy, wanda a wannan ƙungiya kamar yadda ɗan wasa Alex Iwobi ya faɗa, burin kowane ɗan wasa shine dan in an zo fitowa atisaye, 'yan wasa na babban ƙungiya na babban ƙungiyar ta Arsenal za su ba hannun dama, matasan 'yan wasa na karamar ƙungiya za su ba hannun hagu. To burin kowane ɗan wasa a cewar Alex Iwobi shine shi ma wata rana a ce ya ba hannun dama. Kaga ɗan wasa Bukayo Saka ya cika wannan buri nasa, kuma yana son ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Mahaifinsa tare da iyalansa gabaki ɗaya, mamansa da sauran yayinsa da kannansa duk suna son ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wanda wannan shine babban damar da Arsenal take da shi. Amma fa bayanin shine Saka ya so murzali da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya. Mahaifinsa ne ya so dan wasan ya taka leda Super Eagles ta Najeriya, dan wasan ne bai so ba. A ƙarshe kuma dan wasa Bukayo Saka murzali da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila. Komai na iya faruwa. Magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal dole ne sai kun sanya wato ruwa a zuciyanku na cewar komai na iya faruwa gaskiya. Dan za ku iya rasa dan wasa Bukayo Saka a kowane lokaci saboda irin rawar da dan wasan ke taka a duniyar ƙwallon kafa a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu gani dangane da makoman Bukayo Saka a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a daidai wannan gabar. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ɗin kuwa a daidai wannan lokaci, amma kafin sannan dan wasa Thomas Partey na ƙungiyar ta Arsenal shi ma a daidai wannan lokaci bayanai sun nuna cewa ya samu rauni kuma da yiwuwar zai iya rasa karawan ƙungiyar ta Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leeds United a ƙarshen mako, yayin da dan wasa Jorginho ake ganin cewar ka iya mai gurbin sa a cikin tawagar ƙungiyar ta Arsenal karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leeds United. Za dai mu jira mu ga kafin wannan lokaci bayanai da za su fito dangane da lafiyan dan wasa Thomas Partey na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a daidai wannan lokaci mu dangana birnin Madrid, mu sauƙaƙa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Dan bayanan da ke fitowa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid sun nuna cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil fa tana ta nuna sha'awar ta ne ɗaukan mai horarwa Carlo Ancelotti. Babban dama ga Carlo Ancelotti na ganin cewa ya kammala ƙwallo ga baki ɗaya matsayinsa na mai horarwa. Dan idan ka duba Carlo Ancelotti ya lashe gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, ya lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ya lashe gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus tare da Bayern Munich, gasar cin kofin wato Ligue 1 ta ƙasar Faransa tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, ya dangana gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya, nan ma ya lashe ta tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan. A daidai wannan lokaci idan har Carlo Ancelotti ya wato dangana ƙasar Brazil ya samu aikin ya lashe gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya, a duniya babu mai horo wanda ya taɓa yin haka. Kaga wannan babban dama ne a gare shi wanda shi ma zai so hakan ya kasance. Mun ga kalaman Ederson dangane da mai horo zuwa Carlo Ancelotti, mun ga kalaman Rodrigo wato Rodrigo na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid dangane da mai horo zuwa Carlo Ancelotti ɗauki aikin horo zuwa ƙungiyar ta ƙasar Brazil. Wannan babban dama ne ga Carlo Ancelotti. Shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil karan kansa ya fito karar a fili yayi kalamai na yabo wa mai horarwa Carlo Ancelotti na cewar wannan mai horarwa ne babba a duniyar ƙwallo, Kowa ya san shi. Idan har ƙungiyar ta ƙasar Brazil ta ɗauke shi, ba sai ma ta ɓata lokacin ta tana gabatar da shi ga 'yan wasanta ba, a cewan shi wannan mai horarwa, ko a cewan shi wannan shugaba na ƙungiyar ta ƙasar Brazil a daidai wannan lokaci. Kaga kuwa da alama dai ƙasar Brazil ba za ta gajiya ba, za ta ci gaba da yunkura na ganin cewa ta ɗauki mai horarwa Carlo Ancelotti. Amma babban bayanin a nan wajen shine Real Madrid ta yaya za ta sallama mai horarwa Carlo Ancelotti? Yana da kontragi a Real Madrid har zuwa shekara ta 2024. Real Madrid za ta iya yin fuska ta ce tana son mai horaswan ta ci gaba da kasancewa, ta ki sallamansa, duk da cewa akwai alama za ta sallame shi a ƙarshen kakar wasa ta bana. Ta karɓo su kuɗaɗe daga hannun ƙasar Brazil kafin kuma ta sallama mata mai horaswa Carlo Ancelotti dan ya dangana ya kama mata aiki. Akwai sauran sarƙaƙƙi a cikin wannan bayani, musamman dangane da yadda ƙasar ta Brazil za ta ɗauki mai horaswa Carlo Ancelotti. Amma babban bayani shine babban dama ne ga mai horaswa Ancelotti, babban dama ga ƙasar Brazil ta samu mai horaswa irin Carlo Ancelotti mai nagarta, wanda ya san manyan gasanni kuma ya san aiki da fitattun 'yan wasa a duniyar ƙwallo. Ƙasar Brazil tana ɗauke da 'yan wasa fitattu a duniya, wanda idan har ya fito da iyakar iyawansu kamar yadda yake a sauran ƙungiyoyi da muka ga aiki, to fa gaskiya za a ɗebi 'yan kallo da wannan ƙungiya ta ƙasar Brazil. Carlo Ancelotti ya san hanyoyin da yake bi na ganin cewa ya fito da iyakar iyawan 'yan wasansa a kowane lokaci ya samu aikin horaswa a kowace ƙungiyar ƙasa ce. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance dangane da Carlo Ancelotti da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din. Amma bayani na gaskiya shine a wannan kakar Carlo Ancelotti ya fi kowa sanin Real Madrid. Ya san cewar a Real Madrid ko me ka ci a kakar ta gabata, idan sabuwar kaka ta zo, idan har ba kai abin da ake buƙata ba, to babu abin da isa ya hana Florentino Perez baka takardar sallama. Dole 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 sai ka tafi, kuma ba abin da ya dami Florentino Perez sai ka tattara kayanka ka bashi waje. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance dangane da Real Madrid, wanda tuni a wannan kakar Barcelona ta ba tazarar maki 12. Kuma idan har za mu yi maganin gaskiya, ina ga Real Madrid ba ta cikin jerin kungiyoyi uku da zaka ce za su lashe gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, tunda wannan ne kaɗai hanyar da Carlo Ancelotti zai iya bi na ganin cewar ya yanke hukuncin ci gaba da zama a Real Madrid din, ya kwaci kansa dangane da shirin sallaman sa da ake daga Real Madrid. Amma fa Real Madrid ne, gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai ne, komai na iya faruwa. Za dai mu jira mu gani dangane da Carlo Ancelotti da Real Madrid din. A daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan tattauna, da fatan ka ji daɗin kasancewa tare da ni, kuma da fatan za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya, kuma da fatan za mu ci gaba da samun albarka da ke cikin wannan wata na alfarma, watan Ramadana. Na gode, sai an jima.